Yadda ta kaya a kotu tsakanin Sadiya Haruna da G-Fresh, auren 'yar Ado Gidan Dabino ya ɗauki hankali. A ranar Asabar 2 ga watan Satumba shekara ta 2023 aka ɗaura auren ɗiyar fitaccen marubuci kuma jarumi Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, MON, wato Fatima Ado Ahmad Gidan Dabino, da angonta Bello Umar Kawaji. An ɗaura auren da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Alfurqan da ke unguwar Nasarawa GRA Kano. Akan sadaki naira 100,000 kuma an biya lakadan. Kuma wakilin waliyin amarya Alaran Mamuta Gasani ya karɓa. Wakilin mujallar fim ya rawaito cewa taron ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane kama daga sarakuna da marubuta da kuma 'yan siyasa. Waɗanda suka halatta sun haɗa da Farfesa Abdalla Uba Adamu, Farfesa Yusuf Adamu, Dr. Tahir A. Ahmad Sarkin Dawaki Mai Tuta, Kabiru Asada, Aminu Ladan Abubakar Alan Waka, Zahardin Ibrahim Kalla, Mai unguwar Mandawar Alhaji Ibrahim Mandawari, da Khalil Imam. Tun kafin ranar ɗaurin auren an shirya wa amarya Fatima taron sauka Alƙur'ani da addu'o'i, sannan bayan an ɗaura da yammacin ranar Asabar ɗin, an yi taron addu'a na musamman a gidan Ado Ahmad Gidan Dabino domin Allah ya kawo zaman lafiya tsakanin ango da amarya kuma ya tsare su daga dukkan fitintunu na zaman aure. Allah ya tabbatar da hakan. Amin. Wannan aure ya samu sa albarkar dubban jama'a a shafukan sada zumunta, musamman rashin raye-raye da bidiyoyi, maimakon haka ma sai karatun Alkur'ani da amarya ta yi da ƙawayenta. Wani mabucin Facebook mai suna Hassan Awal Muhammad ya yi wani dogon rubutu don nuna yabawa da irin wannan kala aure da ya kasance wani abin da ya fita zakka a zamanin nan, inda ya fara rubutun nasa da cewa auren mutunci tare da neman albarka Allah a cikinsa daban yake da auren 'yan bana bakwai. Wannan zamani da muke ciki an riga an maida aure kamar wata al'ada ba ibada ba. Aure ya zama gasa yanda wasu ke yin sa kawai saboda abokai ko ƙawaye sun yi, don haka su ma suke ga ya kamata su yi. Mutane ba sa ɗauka aure da daraja da mutunci a wannan zamanin. Yadda za ga ana bidiyoyi marasa kyau da ka iya sa Allah ya kwashe albarkar da ke cikin auren, ya bar ma'auratan da halinsu. Da yawan mutane suna mamakin yadda za su ga an yi soyayya tsakanin mace da namiji. Kai ka ce idan aka yi auren ko tare idan ɗaya yayi ɗayan ma sai yayi saboda shakuwa da suka yi kafin a yi auren. Tabbas akwai so da ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. To sai dai a ina gida yake yin saƙa ne da za ka ga daga an yi auren a wannan zamanin da ya lalace. Na taɓa jin wata lakca ta Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da ya akan abin da yake ruguza aure a wannan zamanin. Yawancin abin da ya faɗa ba shi muke gani ke kawo sanadiyar rabuwar auren ba. Wayannan bidiyoyin na zuwa fati ko dina da irin ta'asar da ake yi idan an je shine ummul aba'isin da yake janyo aure ya lalace. Ya ce huɗu ba auren da aka yi shi da al'adun banza da wanda aka yi su bisa koyarwar Islama duk ɗaya ce. Kawai ana samun matsala ne bayan da aka shirya fitsara da kuma aikata abubuwa da sunan wayewa da ka iya janyo wa Allah ya zare albarka a cikin auren. Saboda haka da an yi aure da an watse an tare sai kai ta ganin fitintunu na ta fitowa ta kowane ɓangare har sai auren nan ya ruguje. Duk wannan bayanin nawa na yi shi ne game da auren babbar 'yar Ado Ahmad Gidan Dabino, wato Fati. Jiya aka ɗaura auren a masallacin Alfurqan ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar. Abin da zai burge kamalin shine babu wata bid'a wacce muka saba gani a sauran bukukuwa da aka yi a wannan auren. Kai hatta kiɗa da mata sukan yi a cikin gida su ɗan rausaya ba a wannan auren ba. Da yake ta wannan amaryar 'yar albarka ta gama haddace Alƙur'ani gaba ɗayansa a kanta, ba wai sauka ba, domin sauka daban hadda daban. Sai ta tara ƙawayenta da sauran 'yan mata 'ya'yan gidan mutunci, inda suka zauna suka yi saukar Alƙur'ani mai tsarki a tsakaninsu. Babu shigar banza, babu rairaye da kaɗe-kaɗe na auren wannan zamani. Wannan abu ya burge mutane da dama, musamman duba da cewa mahaifin amarya fitaccen jarumi ne a shirin Kwana 90 na Arewa 24, wato Malam Adamu da ke fitowa a matsayin gwamnan garin Alfawa.
Ina addu'a Allah ya sa sauran 'yan mata da samari. Ina addu'ar Allah ya sa sauran 'yan mata da samari da ba su yi aure ba za su yi koyi da wannan aure. Allah ya sanya albarkarsa, ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba shi cikin ikon Allah. Amin amin. Game da rikicin auren G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna kuwa, kamar da G-Fresh ɗin ya bayyana, Sadiya ta maka shi a kotu kan neman saki. Ta tabbata domin ko yau an zauna zaman kotun, kamar yadda kanin G-Fresh ɗin Al'amin Ibrahim ya bayyana, kasancewa ya halarci zaman kotun. Kamar yadda Al'amin ya bayyana, an yi zaman kotu kuma Sadiya ma ta dawo daga Saudiya ta kuma halarci zaman. Inda lauyan G-Fresh ta buƙaci a ba su dama su sulhunta tsakaninsu da matarsa. Wanda Sadiyan ta so ta yi bayani, alƙali ya bayyana sirri a zama na gaba, kasancewar lauyanta ya riga da ya yi bayani a madadin.
A yau wa jama'a, barkanku da wannan lokacin. A yau Litinin dai na halarci zaman shari'a wanda aka yi tsakanin G-Fresh da matarsa Sadiya Haruna. Wato shari'ar da Sadiya Haruna ta maka G-Fresh ɗin a kotu tana neman saki. To kasancewar magana tana kotu, babu dama a yi wani doguwar magana a kai. Amma kuma a taƙaice zan gaya muku abin da ya faru tunda na halarci zaman da aka yi din. Lauyan Sadiya Haruna ya nemi saki, inda ya tashi ya magana akan cewa suna buƙatar saki ne kawai, abin da suke buƙata saki ne kawai, ana buƙatar saki. Inda ita kuma lauyar G-Fresh ta miƙe take magana, ai tana buƙatar kotu ta ba su dama su je su sulhunta tsakanin miji da matan, wato G-Fresh da Sadiya Haruna. Kasancewar kamar yadda ta faɗa, ta kawo hadisin Annabi, take cewa sulhu wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Da haka alkali daga nan ma ta ƙara, ita lauyan ta ƙara da cewa zawarawa sun yi yawa a wannan lokacin, da babu buƙatar a ce ana ci gaba da tara zawarawa. Daga ƙarshe dai Sadiya Haruna ita ma ta nemi za ta yi magana, ta ɗaga hannu, a kasancewar lauyanta a lokacin yana bayani ne, sai alkali dakatar da ita, ya ce mata ta bari tunda lauyanta yana magana kuma shi yake wakiltar ta, da abin da za ta faɗa ya faɗa. Ni ba ma san Sadiyan ta dawo daga Saudiya ba sai a lokacin da muka haɗu ɗazu a kotun kenan. To daga ƙarshe dai alkali ya ce wa Sadiya Haruna za ta iya yin bayani idan zama na gaba ya zo, inda alƙalin ya ɗaga shari'ar zuwa ranar 25 ga wannan watan da muke ciki, wato 25 ga watan nan da muke ciki za a koma domin a ci gaba da sauraron shari'ar. Amma magana tana kotu, Sadiya tana neman saki daga gurin G-Fresh, dan ni ɗazu na halarci zaman kotun. Allah ya daidaita su ya kuma ba da zaman lafiya. Masha Allah.
Game da rikicin ta da ɗan canji a Saudiya da ta lakaɗa masa duka kuwa, Sadiya ta tabbatar da faruwar lamarin, inda a wani live a TikTok take ba da labarin yadda suka ci zarafin ɗan canjin. Har yi suman ƙarya, daga bisani ya sha da ƙafarsa da kyar.
Na sa sakata na riƙe mukullin a gurina ba. Safiya, kin san ni akan gaskiya na in ina rigima, wallahi ni ban ki in ji. Ai bari in gaya miki, kawai da ya sume in ashe suman ƙarya ne, da na je in ɗauka ruwa in yayyafa mishi in ɗaura daga
Suman boge ne, yana son ya gudu.
Kawai na ga mutum. Kin san Saudi.
Wayo Allah na.
Kin san Saudiya. Kin san Saudiya yawanci, kin san yawanci lift ne ai akwai.
Eh, lifta.
Akwai Kin san akwai lifta ai.
Wannan ya bani kunya.
Akwai
Wallahi abinci ya da shaƙe ne.
Akwai step. To idan ka ga an bi step ba sai fire wuta irin rinsi ya rinsi. To shi da ya tashi warewa ba ta lifta ba, ta step da zan bi shi. Hankali na ya gudu.
Na gode na.
Ba dan kwali a jikina sai na koma. Ai ko yayyinsa ne wallahi suka zo suka karɓa takalmansa da hulansa suka ban haƙuri, na ce ba damuwa, ya wuce.
Wuya yayi wuya. Wuya yayi wuya, dan bura uba tsinan ne.
Wallahi.
Me yasa bai bi lifta ba? Ai da ya je danna fulo. Eh, da ya bata lokacin da ya ji jiki ne.
Wallahi yayyinsa.
Wallahi ya ci.
Ame a'a, an haɗu da kai wannan ka kai shege ka ce am your enemy, ni ne na taɓa ce miki karuwa. Ni ce na taɓa miki wancan bidiyo kaza. Your body go tell you.
Kai jama'a. Wan eh na maganin shege, ai shege ya bata shege.
Sai dai a cikin live ɗin kafin su ƙare ta sako Babiyana, wacce ta fara kawo labarin a TikTok, inda ta kira ta da guzuma.
Lamarin da ya tunzura Babiyana ta fito ta yi mata wankin babban bargo.
Ni da na duba ma gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ni kin san abin da yasa nake cin ubanki a koda yaushe? Saboda life ɗin da kike, you don't have the guts, you don't have the balls da zaki fito ki facing ɗina, ki gaya min saƙon da yake rankin, munafuka. Ai da masu wayannan da ba sa kallon gabas su suka dace da ke. A Maidugurin ma da kike tunƙaho, yan Maiduguri ce ke, na fi ki usuli, na fi ki komai a cikin garin Maiduguri. Waye ubanki? Babu wanda ya san ubanki. Ke din ma da kike tunanin ke breadwinner ce, ki karauniya nan, ki karauniya nan, ki karauniya nan, ki haɗa kuɗi kafin ki kai wa uwarki da kika mai da ita yar aiki, ki ci mata mutunci kafin ki yi mata abu. Kin gane me nake nufi? Na fi ƙarfinki wallahi a cikin garin Maidugurin, dan uban babanki. Wai kin gane, ja da baya ga rago ba tsoro bane ba. Ki bari ki ji in gaya miki. Shiri yake yi. Idan ba za ki fita a sabgata ba, ki dinga buɗe live kina zagina, ba zan daina cin mai cin uwarki ba. Kin gane me nake nufi? Yauwa, kar ki ga na ce na daina wasu abubuwa, barin hali sai mutuwa nake gaya miki. Billahi lazi huwar rahmanu. Ke da ke cewa wai na kai sa'a su Hadiza Gabon, ai na ji daɗi da aka haɗa ni da Hadiza Gabon. Mu ba mu ɓoye shekarunmu, amma billahi lazi huwar rahmani, kin haife ni ajiyar ƙarshen zamani. Wallahi kokka fara ba zan ba. Yar bura uba, ki cire ke ba ki iya fitowa a fili sai kin yi kwalliya. Ki tambayi wayanda suka ganna a fili. Kibace kawai akwai, duk wanda ya san yaro ya san yaro. Billahi lazi, kawai maturity ina ne, kin gane, da kuma exposure ina yake nuna kamar da shekarun, ba kamar ki ba jaka. Kin iya kiran wasu mata guzuma, ga kinan guzuma, guzuma, guzuma of the highest order, useless. Me zan ce miki? Like you kika ce za ki min, wala zan ci miki mutunci. Ke da kike tsinanniya a sarariya, uwarki ma kin ce cikin ki tai na shege, da ubanki police ya tafi aiki aka mai transfer aka mai da shi ƙauye, ɗaki kwararo kwararo take bi na mazaje, kwarto take kawowa gida, har kaninsa bata bari ba. Banza, tsinanniya. Ke in ba tsinanniya ba, wa zai yi abin da kike? Kika ce zaki min, waɗanda suke ƙyale ki su suka ƙyale ki. Billahi lazi huwar rahmanu. Kuma Hadiza Gabon da kike faɗa ta fi ƙarfinki. Hadiza kanta wallahi kin haife ta, yar bura uba shegiya. Kuma ita kanta kin san mai hasada ki ita za ta kashe ki. Sai an yi magana ki ce hasada. Sadiya, kaf Kano, gabas da yamma, kudu da arewa, na kira sunanki, na kira sunanki. Wallahi ko a garin Kano baki fi ni gata ba. Bari ki ji in gaya miki, kada ki sake buɗe live ki je ki yi magana ta. Idan ba haka ba ko sauran makaman yaƙin da na ajiye, dan bura ubanki zan fito da su. Ba tsoron ki nake ji ba, wai rashin kiran suna da kika ga nake yi ko ba wai tsoro nake ji ba. Wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah. Kuma billahi lazi huwa rahmani, ni ne yau kaina alkawari na daina faɗan midiya. Duk wanda ta shirya ta cika shegiya ce. Idan shegiya ta cika shegiya, ta yi min sharing location dan uban baban yarinya. Yawwa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an.
A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.